أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Iziya, da fatan Allah ya sa abin da za mu faɗa ya amfani mu, ya amfani wa da saurara. Kuma idan Allah ya kaddara mun yi kuskure ciki, muna fatan Allah shi yafe mu na wannan kuskure, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. A karatun namu yau ya yi daidai da ranar Attanik, landi kenan, 13 wato ga watan 6, hijira 1440 daidai, wanda ya daidai da 18 wato ga watan 2, 2019 miladiyya. Kuma darasin shine darasi na 48, inda za mu tashi shine muna cikin bayanin saki. Wal khul'u talqatun ba'ina, mun fara shi kaɗan jiya, dalili ya sa muka tsaya saboda ƙarewa mintoci. Wal khul'u talqatun ba'inatun la raja'ata fiha. Khul'i saki ne mai nisanta matar ga mijinta, babu raja'a ciki, bai da daman ya ce ya maida. Abinda a khul'i shine matar ta ba da wata ba mijinta wani abu, ta jini dai auren gana mu ya ishe ni, kaga wannan abin ka amsa, ka yi haƙuri, ka sauwaƙe min auren ga, ka fiɗi wata ka aura. To abin nan da ta bashi sadakin shi ne, ya kai sadakin shi ko bai kai ba, ko ya hi, duk ya halatta. In dai ta bashi ya amsa, shi kenan armen su ya ƙare. Bai iya cewa ya maida ta, matsayin saki uku yake, bai iya cewa ya maida ta. Wato shi yasa ce wal khulu talqatun ba'ina, khul'i saki ne mai nisantawa, la raja fiha, babu raja a ciki, ba a ce an maida. Wa ilam yusammi talaqan, in dai ta bashi wani abu ya amsa, ko bai ambace saki ba, shikenan ta saku. Idza atadhu shay'an, idan ta bashi wani abu, ya khala'uha bihi min nafsihi, ya kuɓutar da ita daga wannan abu da ta bashi daga kanshi, ya to kenan in ya amsa yanzu ta kuɓuta daga rai, shikenan ta saku. Bai iya cewa ya fasa, bai iya cewa ya bayan ya karɓa ce shi ce ya maida ta. Wa arkanu talaqi, rukunan saki arba'atun, guda huɗu ne. Al'awwalu, rukuni na farko, muqi'u talaqi, mai afkar da sakin. Dama can bayan mun karanto cewa saki Allah ya sa na shiga hannun maza, mace ba ta saki. Mace ko da ta ce ta saki mijinta saki 10, to wannan zancen banza ne, babu saki, saki bai shiga ba ko guda. Amma namiji shine ke saki, shi ko bakin saki bakin uku, ba a wasa da saki. Idan mutum ya ce ya saki matar shi saki 10, in ta yi ƙara na abin da adai, sai a ce to mun ɗauki uku, sauran saki bakwai za mu yi ka bulala a kansu, kowane saki bulala biyu, sai alƙali sa mai bulala 14 misali, saboda ya yi walakanci, ya rina shari'a. Saki ɗaya ne zuwa uku, in ka ce ka yi saki 10 kenan ka rena hukuma, sai a ɗauki uku, a ce to mun ɗauki uku, sauran bakwai ɗin ya za a yi da su? To mun maida su bulala, kowane saki bulala biyu, ai mai bulala 14 cikin jama'a, don gobe kan wani ya sake yin walakanta shari'a. Na'am, kenan mai yin saki shine namiji, shine muqi'u talaqi, mai abkar da saki din. Wa shartuhu, shi ko sharadin shi, an yakuna musliman, ya zama musulmi, mukallafan, wato baligi. Fala yana gidu talaqul kafiri, sakin kafiri bai kulluwa, saboda dama auren kafirai ba aure ba ne, wato abutta ce. Walasabi, haka nan yaro sakin shi bai abkuwa. Mutum saboda wadata yayi ma dan shi aure wanda bai balaga ba, to yaron ko batanci ya sa ya ce ya saki matar, sai a ce a bayar da ba, bata saku ba. Wala man zala aqluhu bi shununin, haka nan wanda hankalin shi ya gushe da hauka, au igma'in, ko suma, ya suma ya farwado ya ce ya saki matar shi, bata saku ba. Ko hankalin shi ya kubce saboda hauka ya ce ya saki matar shi, bata saku ba. Allah dai baka lahiya, in ya warke shi kenan. Auna zalika, ko abin da ya kama da wannan. Amma wasakaranu bi khamrin, Wanda ya bugu, ya sha giya ya bugu, maye yayi maye saboda giya. Au nabizin, ko wani tsime, wasu abubuwa ya tsima ya sha sun ka tsaya matsayin giya sun ka kada hankalin shi. Fal mashhuru, abin da an mashahuriyan magana, nufuzu talaqihi, wato zartuwan sakin shi, in ya saki matar shi ya tasa ko mutum ya sha giya yayi maye ya ce ya saki matar shi, to tasa ko saboda haramun ya sha, inda halal ya sha ya ce ya sake ta bata sako ba. Qalahu fil jawahiri, ya faɗi wannan magana a cikin Jawahirul Iklil kenan mukhtasar. Wa zahiruhu, abin da an mabayyanin maganar, mayyaza amla, da ya sha giyan nan hankalin shi ya kaɗu ya yi maye, she yana iya rarrabe al'amurra, ya san abin da yake gai ko bai sani ba, duka dai tun da giya ya sha in ya ce ya saki matar shi ta saku. Na'am. Wa tare da amma tsaruwa bi qaulihi, da magana shi da ya ce bi khamrin, in mutum yayi maye bi khamrin da giya au nabizin ko tsimi. Amma law shariba labanan, inda mutum nono ya sha, aw akala ta'aman halalan, ko ya ci wani abinci na halak amma abincin ya kada shi, au dawa'an, ko ya sha wani magani, fasa kira minhu, ya yi maye saboda ya sha magani ko ya ci wani abinci na halak ko ya sha nono ko ya sha hura ta buga shi, hankalin shi ya kada, ya ce ya saki matar shi, fa innahu in tallaka, in yayi saki a wannan hali, fi tilkal hala, cikin wannan hali na ya sha halal yayi maye, la yalzamuhu talaqun, wato saki bai lazumce shi ba ijma'an, haɗuwan bakin maluma. Idan mutum ya sha wani abu wanda yake abin shan nan halan ne, amma sai ya kada hankalin shi sai ya ce ya saki matar shi, to ba ta sako ba ijma'an, ittifaqan kenan. Asani, abu sharadi na biyu, almahallu, wurin da za a yi sakin, wa huwa zauja, shine mace. Ana saki babu mace, wanda bai da mata ko ya ce yayi saki ai iska ya saka, bai saki kowa ba. Wa shartuhu, sharaɗin shi ko milku zauji ismatal mar'a, mijin ya zama ya mallaki ya giya auren mata, akwai zan akwai aure tsakanin su, ya ce ya sake ta, shikenan ta saku. Amma wani bai sake matar wani tunda babu ya giya aure tsakanin su, ba tsakanin shi da ita ne ya giya aure take ba, ko ya sake ta bata sako tunda matar wani ce ba tashi ba. Na'am, shi zama akwai wato ismatul mar'a qabla talaqi, kahin yayi saki din akwai yagiya aure tsakanin shi da matar. As-salisu, na uku, alqasdu, niyya, mutum ya zama yayi niyyar sakin. Wa man sabaqa lisanuhu ila talaqi, duk wanda halshen shi ya riga zuwa ga saki yayi saki, lam yaqa alaihi talaqun, saki bai abku gare shi ba, halshen shi ya faɗa bai yi niyya ba. To wannan magana ta malam tana da rauni saboda abubuwa uku ba a wasa da su, wasassu da gaskiyarsu duk gaskiya ce. Abu uku in ka faɗe su, in ko ka ce wasa haka ba yarda ba, gaskiya ne. Shari'a ba ta yarda a yi wasan abu uku ba. Su ne saki, ba ka yin saki daga ba ka ce wasa ne kake, ko wasa ne kake, ya tabbata. Sa'an nan yantawa, kana da bawa ka ce ka yanta shi, bawan ganau na yanta ka, ya fara murna sai ka ce kai wasa na ne kai, to sai in yayi kara shari'a za ta gazgata wannan yantawa ya tabbata, ba a wasa da yanci. Haka nan aure, ba a wasa ka ce wani in diyata wancan na baka ita aure, sai shi ko ce to na amsa, daga baya ka ce wasa ne kake, wannan shari'a ba ta yarda da wannan ba. Ba waɗanga abubuwa uku ba a wasa da su. Saboda ka in kai yarda harshen ka ya ce ka saki an ka jiya, to ta sako, sai dai ana iya ɗaukan shi ɗaya. Can gaba malam zai yi magana wadda za ta nuna raunin wagga magana ta, shi da kanshi zai yi wata magana wadda za ta nuna raunin wagga magana. Allah ya samu gane. Wala ya qau talaqul mukrahi, haka nan auren wanda an ka tilasta bai, wato sakin wanda an ka tilasta bai inganta. A tsare mutum waɗansu wanda sun yi ƙarhin shi, ko wato su ce za su halaka shi ko za su kashe shi ko za su azabtar da shi, ce sai ka saki matar ka saki uku. To ko da ya ce ya sake ta ko saki nawa sun ka ce yayi saki ko guda bai shiga ba saboda tilasta shi an kai. Arrabi'u, abu na huɗu, al-lafzu, lafazi na saki din. Aw ma yaqumu maqamahu, ko abin da zai tsaya matsayin lafazi. Mutum na iya faɗi da bakin shi ce ya saki matar shi, sai bai faɗa da baki bai sai ya rubuta. To abin nan da ya rubuta ya tabbata gare shi, ya tabbata matsayin magana shike. Shine aw ma yaqumu maqamahu min al-fi'li, ko abin da zai tsayawa matsayin saki din na aiki.
Amma lafzu, amma shi lafazin, fayanqasimu ila sarihin, ya kasu zuwa ga saki wato lafazi na bayyane, wa kinayatin, ko kuma wato nuni, wa ma adahuma, ko abin da ba su ba. Fassarihu, wanda an bayyane, ma fihi lafzu talaqi, wanda adda lafazin saki cikin shi bayyane, ala ayyi wajhin kana, bisa ga kowace huska ya kasance. Mislu an ya kula, misalin ya ce anti taliqun, ke dai sakakka ce. Ita sakakka ce, to yanzu ta saku, sai dai ɗaya yi ka nuhi ko biyu, wannan an tambaye shi abin da duk yayi bayani da shi za a yi amfani. Au anti mutallaqa, ko kuma ke abin saki ce, to shi kenan ya sake ta, sai dai ya ɗauki ɗaya ko biyu. Fa yalzamu bi hadha at-talaqu, wannan magana tana lazimtar da saki. Wala yaftakiru ila niyyatin, bai buƙatar niyya. Kun ga magana ta kore waccan da malam ya faɗa baya cewa in harshen shi rege ga saki bai yi niyya ba, saki bai yi ba. Nan ya ce wala yaftakiru ila niyyatin, baya buƙatar niyya, inda ya ce ya sake to ta saku. Saboda ka wannan shi a tabbas, saboda ba a wasa da saki, ba ka yin saki daga baya ka ce ya wasa na nake ban yi niyya ba. Wa mutlaquha wahidatun, amma in ya ce wance na sake ki, to yanzu abin da wannan saki ga nuni saki guda ne, sai dai in an tambaye shi ka ce ka sake ni, saki nawa kake nuhi? To yanzu in ya ce biyu to shikenan biyu, amma in ya ce ɗaya to ɗaya ne. Illa an ya nuna a kasara, sai in ya niyya hiye da ɗayan, to abin da yanzu ya sake faɗi na biyu, to shikenan ya tabbata. Wal kinayatu qismani, ita ko kinaya nuni kenan ta kasu kashi biyu. Zahiratun, akwai kinaya bayyananna wadda da an faɗe ta kinaya ce amma tana nuna saki. Wa muhtamila, akwai kuma wadda tana ɗaukan saki kuma tana ɗaukan ba saki ba. Fa zahira, kinaya wadda an bayyane, mislu ƙaulika, misalin maganarka, anti khaliya, ke yohintatta ce. A kenan na yohinta daga yaggiya aure, kenan na hita daga yaggiya aure. Wa bariya, ke kubutacciya ce, kenan ta kuɓuta ga yaggiya aure. Wa hiya kasarihi, wannan magana kamar bayyane, kamar saki ne bayyane. Fi annahu la tuqbalu, cikin cewa ba a karɓan da'awahu, wato da'awashi, fi gairi talaki, in ya ce ba saki ya kanuhi ba. Wal muhtamila, ita ko wadda tana ɗaukan saki, kinaya wadda tana ɗaukan saki kuma tana ɗaukan ba saki ba, mislu izhabi, misalin ya ce tahi tai gidanku. To yanzu in ta tahi gida an ka ce mata lahiya, ta ce a cewa in taho gidanmu. To yanzu an tambaye shi, ka ce wance ta tahi gida, mi kake nuhi? In ya ce saki ya kanuhi, shikenan saki ne. In ya ce a yana nuhin ta tahi gida, wato ta bata min rai ne, ta tahi in bar ganin ta hankali na ya kwanta, ko kuma na ce ta taho ne domin zan taho musamman ina son mu yi magana ni da ku da ita ku mahaifanta, to shikenan ba saki ni ka to shikenan ana yarda ba saki ba ne. Wansarifi, ko kuma ya ce tai ki bani wuri, in ta ce a kana nuhin ka sake ni, ce a ina nuhin ki ta da bisa kaina, to shikenan ana yarda ba saki ya nuhi ba. Fatuqbalu da'awahu, nan kan ana karɓan da'awar shi in ya ce ba saki ya nuhi ba, fi nafihi, cikin kore saki, wa adamihi, da rashin shi, ya ce ba saki ya nuhi ba, to ana yarda. Fa idza da'a annahu arada talaqa, in yayi da'awan cewa saki ya nuhi, tai ki ba wani wuri, tace me ya nuhi, ya ce saki ka nuhi, ya ce i, to shikenan saki ya tabbata. In ya ce ya ina nuhi ke ta da bisa kaina, to shikenan ba saki ba ne. Fal mashhuru, mashhuriyan magana, annahu yakunu talaqan, yana zama saki in ya ce tai ki bani wuri, tace saki ka kanu, in ya ce i, to shikenan ya zama saki. Wa amma ma yaqumu maqamal lafzi, amma kinaya wadda ke tsayawa matsayin lafazi, fa anwa'u, ita ko nau'o'i ce daban-daban. Minha, daga ciki akwai al-isharatul mufhima, ishara wadda ake fahimta, wahiya mu'tabaratun min al-akhrasi, ita ko ana abin lura ce daga kurma wanda bai iya magana, sai yayi nuni yana nuna alaman saki, ya nuna ya ɗaga yatsa ɗaya, to kenan ya sake ta saki ɗaya. A fit talaqi, cikin saki, inda yana yayi hushi yana nuna alaman saki, ya nuni matar shi ya ɗaga yatsa ɗaya, to ya sake ta saki ɗaya kenan. In ya ɗaga yatsa biyu, ya sake ta saki biyu. Wa min ha, daga cikin abin da ke tsaya matsayin lafazi, wato kitabatu talaqi, rubuta saki. Mutum yana iya magana, min alqadiri ala nutuqi, wanda yana da ikon yin magana ya ce ya saki, sai bai yi magana ba, Ya rubuta, to abin nan da ya rubuta tabbata akan shi. Fa in katabal kitabata, idan ya rubuta rubutu bi talaqi da saki, huwa azimun ala talaqi, yana mai niyyar saki, waƙa alaihi ma katabahu, to abin da ya rubuta ya abku gare shi. Wa in katabahu gaira azimin, idan ya rubuta bai yi niyya ba, falahu radduhu, ya rubuta wato bai yi niyyar saki ba, sai bai ba matar ba, to shi kenan daga baya in ran shi yayi niyyar cewa ba saki ya kanuhi ba, kowa bai jiya ba tsakanin shi da Allah, to shi kenan. Malam ya bulugil mar'ata, muddan dai rubutun nan da ya rubuta bai kai ga matar ba. Amma in ya kai ga matar fa yalzamuhu, sakin ya tabbata, saboda ba a wasa da saki. Da ya rubuta, rubutun ya kai ga matar ta gani, ko ya ce ba saki ka nuhi ba, ba yarda ba, saki ya tabbata, abin nan da ya rubuta tabbata gare shi. Walau aqada talaqa, inda mutum zai kudurta saki bi kalbihi ga zuciyar shi jaziman yanke, min gairi taraddudin, ya yi niyyar saki ba tare da wani taraddudi ba, fa fi wuqu'i talaqi alaihi bi musharrid zalika riwayatani, wajen abkuwan sin saki ya abku ko bai abku ba, ya kudurta ga zuciyar shi bai hudi ba bai rubuta ba, to akwai ruwaya biyu, wasu malamai suka ce ya tabbata, wasu malamai suka ce bai tabbata ba. To tunda ya yi niyya, ya kaddara tsakanin shi da Allah, Allah ya san ya yi niyyar saki, ya kudurta garan shi, to amma bai faɗa ba. Malamai suka ce tunda bai faɗa ba kowa bai jiya ba, wasu suka ce saki ya tabbata, wasu suka ce bai tabbata ba. To nan za mu dakata, muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa amfani mu amfani wasu suka saurara, kuskuren da mun kai ciki Allah shi ya fi mu ne fahimtar da mu abin da mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.